Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Yan uwa masu albarka, barkanmu da yammaci za mu ce, da fatan kowa na lafiya, ya ƙoƙari, ya kujiba kujiba. To alhamdulillah, kamar yadda kuke gani, yau mun samu sabon update daga Remitano, wanda ga ta zan kewaye ta yanzu, gashi na kewaye Remitano. So saboda haka idan mutum ya shiga, yadda za a ƙirƙiri wallet na testnet. To yanzu gashi na taɓa ta, za ta buɗe. In ta buɗe, za mu shiga, za mu ga yadda ake creating ɗin wallet ɗin testnet ɗin. Yadda za a ƙirƙira da yadda kuma za ka transaction ɗin. Wato alhamdulillah, gashi nan za ta buɗe. Eh, so muna ɗan gani. So idan ta buɗe haka, za mu ga nan gurin misali, ok, bara mu matsar da shi. Za mu ga iya nan gurin, nan gurin da na kewaye, gashi an samu ɗin nan. Na inda aka samu nan mutum za ka taɓa. Idan ka taɓa shi, yanzu zan taɓa mu gani. Zan taɓa yanzu, gashi na taɓa. Idan ka taɓa again, sai ka zo nan gurin forum ɗin nan. Idan ka taɓa forum, zai buɗe shi ma, sai ka tafi ka ga yadda za a ƙirƙiri wallet ɗin testnet ɗin. Yawwa, to haka da ya zo kan forum ɗin nan, to daidai nan gurin gashi sai ka taɓa shi nan gurin. Nan za ka shiga. Idan ka shiga yanzu, gashi na shiga. Yawwa, gashi na shiga yanzu. Ina shiga, to sai ka zo nan gurin da aka sa announce ɗin nan. Announcement, sai ka taɓa shi. Kana taɓa shi, ga yana na taɓa shi, announcement zai buɗe. Idan ya buɗe, sai mu ga yadda ake ƙirƙirar shi wannan wallet address ɗin. To gashi idan kai wasu selection kai sama, ko in ce gashi ma kawai kai tsaye shi ne a farko. Gashi nan gura ka sa staking RENEC on the testnet ko. Idan kana buƙata sai karanto, gashi dake dake, amma ba sai kawai sai ka taɓa shi zan ce. Ko hoton ka taɓa ko rubutun zai buɗe. Na taɓa hoton yanzu zai buɗe. Idan ya buɗe, yawwa, gashi ya buɗe. Idan ya buɗe, gashi za mu ga date ɗin, gashi yau ne 1 ga watan 9. Ok, gashi nan 1 ga watan 9 2022. So gashi idan muka zo za ka yi selection ɗinsa haka, za ka duba, za ka ga dai karatun nan daki daki yadda ake staking ɗin in ka duba. So gashi a nan gurin da yadda ake staking da yadda ake ƙirƙirar wallet ɗin. Za mu shiga, za mu ga yadda ake ƙirƙirar wallet ɗin. Za mu shiga link ɗin. Idan ka zo, ga yadda za ka create ɗin wallet ɗinka. Idan kuma dama can ka taɓa jarrabawa a lokacin da aka bayar na April, na watan April da wuce, lokacin ka yi, kawai sai ka shigo wannan gurin ka sa wannan word waɗanda suka bayar irin na Trust Wallet, sai kai pasting ɗin su ka ci gaba, za ka buɗe. To yanzu sai gaba ta gaba nan gurin, idan ka shiga nan suka baka wannan word ɗin, sai ka zo nan gurin sai kai pasting ɗin su. In kai pasting su, sai gaba ta gaba nan gurin za ka shigar da password ɗinka, nan kuma za ka confirming ɗinsa, sai kuma nan gurin sai ka sa continue. Amma kafin wannan continue ɗin za su ce ka downloading ɗin extension ɗinsu. To za mu shiga dai komai da komai, za mu gani ga yadda ake yi, kuma ga yadda staking ɗin yake, ga yadda wallet ɗin take, ga yadda za ta kasance. Ga shi nan kuna gani a taƙaice kenan. Ga yadda kuma yanayin raba staking ɗin zai kasance. Idan kai staking a cikinta, za a ba kaza, za a ba kaza. To gashi nan dai har zuwa ƙarshen da na zo. To yanzu za mu koma baya kaɗan sai ga yadda ake shiga a register. To misali gashi na dawo farko kan announcement ɗin, sai ka yi wannan ƙasa. Idan ka shigo, ga daidai nan gurin ɗin nan, nan za mu taɓa. Ga yana sa you can now stake RENEC on the testnet. To nan gurin za ka shiga, wannan link ɗin za ka taɓa. Kana taɓa shi zai kai ka inda za ka ƙirƙiri wallet ɗin. Misali gashi nan zan taɓa shi yanzu, na taɓa. Eh, na taɓa, yanzu zai buɗe. Za mu ga yadda zai bayar, yadda mutum zai ƙirƙiri wallet ɗinsa insha Allah. So subhanallah yake, wato gashi nan zai buɗe, za mu ga yadda ake ƙirƙira. To ko kuma bari na, ok, yau gashi ya buɗe yanzu. Kaga gashi a farko an samu a Remitano Network Wallet ko restore existing wallet or create a new one. To tunda yanzu sabo za mu ƙirƙira, sai mu shiga nan gurin create ɗin nan wallet. Idan kuma dama kana da shi kamar na faɗa, ko sai ka shiga nan gurin, sai ka pasting ɗin wannan passphrase ɗin. To yanzu za mu shiga. Na taɓa yanzu. To gashi yanzu kaga sun bani wannan word ɗin, ga su nan a taƙaice guda nawa kenan. In kamar ka lissafa su: 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20. Na ga zai kasance kusan da huɗu ko nawa ne, na lissafin ya ɗan shafa. To yanzu a taƙaice sai ka taɓa su haka. In ka taɓa su haka, sai ka selecting ɗinsu gaba ɗaya, sai ka selecting ɗinsu. In kai selecting ɗinsu gaba ɗaya, kaga in kai selecting, sai kai copy ɗinsu haka. In kai copy, Na yi kwafi ɗinsu, sai ka je sai ka ɓoye su, sai ka je ka adana su inda kake so ka adana. Sai ka zo sai ka taɓa nan gurin, nan gurin da aka rubuta a, ok, yawa, nan gurin da aka rubuta "I have saved this word in a safe place". To sai ka taɓa shi, sai ka clicking ɗinsa. Misali zan yi clicking ɗinsa, na yi clicking haka. Sai kuma bayan kai clicking, sai ka danna nan gurin, sai ka danna wannan "download backup memory file" ɗin nan, sai kai download ɗinsa. To kana yin download ɗinsa, za mu ga yana tafiya. Idan muka ɗan, ok, to gashi nan, kaga har ya gama downloading kawai kai tsaye. To tunda ya gama downloading, in kai za ka iya buɗe shi kuma ka sa continue kawai kai tsaye. Ka sa continue, ok, subhanallah, sai ka sa continue. Shi kuma wancan ya riga yayi. To yanzu sai ka zo nan gurin inda gashi nan inda ce nan gurin za ka yi pasting ɗin wannan passphrase ɗin, sai ka yi pasting ɗin su, sai ka yi pasting ɗin su. Gashi yanzu zan pasting ɗin su. Kaga na yi pasting ɗin su. To na yi pasting ɗin su, yanzu kawai abu na gaba shine sai ne verify. Na yi verify, kaga ya yi verify successful. Sai na sa ma'ana password ɗina. Misali bari na sa, ok, bara na sa Musa Wali 123 kawai, ko zan iya sa 123 123, ya ɗauka. Sai kuma nan sai kai confirming, sai ka ƙara sa Musa Wali 123. To wato kaga yanzu shikenan, kawai sai na sa create wallet. Na yi creating ɗinsa. To gashi yanzu ya buɗe successful. Na buɗe, yayi, na ƙirƙiri wallet ɗita sosai da ya kamata. Gashi nan main account, gashi nan, gashi zan iya copy in tura wani ya turo min. Nan gurin zan iya yin copy ɗinsa in tura wani ya turo min na testnet. Nan gashi na aka sa balance ɗina, ga su a zero, babu, gashi nan babu ko kwandala a kai. Nan kuma in zaka tura wani zaka shiga nan, in zaka yi receiving zaka shiga ka karɓi, ka ɗauki wannan wallet address ɗin naka, sai ka tura mutum ya turo maka. Nan kuma in zaka tura sai ka shiga sai ka tura. To a taƙaice kenan wannan idan muka duba. To yanzu bara in shiga ɓangaren receiving mu gani. Kaga receiving gashi, sai kai kwafi a nan gurin, sai kai kwafi din wannan wallet ɗin, sai ka tura wani ya turo maka na gwajin. To saboda haka yanzu bari na yi baya, na ɗan yi back kaɗan. To sai kuma in turawa za ka yi, gashi sai, ok, in turawa za ka yi, sai na shiga ɓangaren turawa haka. In ka zo turawa ka kai tsaye, misali a ce wancan da aka tura ma ya shigo, kawai sai ka zo sai ka pasting ɗinsa a nan gurin. In kai pasting ɗinsa a nan gurin, sai ka sa amount ɗin RENEC ɗin da za ka tura. To kaga in ka sa amount ɗin, shikenan, sai ka tura. Duk da haka a ita wannan wallet ɗin gashi idan mun duba a nan gurin 00 ne, babu komai a kai. To da na saka yanzu kawai sai in sa sending a nan gurin. Wannan sending ɗin, sai na taɓa wannan sending ɗin, zai tafi. To yanzu shi ma bara mu back kaɗan sai muga to ya tunda ba mu da shi gaba ɗaya, yanzu ya za mu yi requesting? Za mu yi requesting, za mu samu na gwajin. To nan gurin da aka sa, yawwa, gashi nan gurin da aka sami RENEC ɗin nan, gashi Remitano Network RENEC, gashi nan an sa 00. To sai wannan gurin da na zagaye ɗin nan, ma nan gurin sai ka taɓa shi. Kana taɓa shi, to yanzu gashi na taɓa shi. In na taɓa shi, gashi sun saka mi, kaga an saka min request airdrop ko request airdrop, shi za mu taɓa. Nan kuma na receiving ne kamar da muka yi a baya, nan kuma na sending. To yanzu sai na taɓa requesting ɗin. Eh, yau gashi na ga an sami "Successful, please wait up to 30 minutes for the RENEC token to appear in your wallet." Zan jira ɗan minti 30 kaɗan, to zai sauka akan nan, zai sauka akan nan ɗin nan, zai sauka mu a nan gurin normal, kuma ya sauka shi nan ma, amma ya sauka a nan gurin. Kaga shaf shaf, gashi ma duka ma ko saka yan kaɗan bai ba daga tura na gwajin, amma sai gashi ya shiga. To amma yanzu bara tun da na haɗa bidiyon gaba ɗaya na tura ne na gwajin tukunna gaba ɗaya, sai mu gani. Yawa, to alhamdulillah, bari na shiga yanzu na ɗauko wallet address ɗin da zan tura, sai mu gani. Misali ga WhatsApp, zan koma kan WhatsApp. Na koma kan WhatsApp, zan ɗauko wanda zan gwada tura masa. Yau ga wannan, zan tura masa, mu gani. Yau ga shi. Yauwa, sai ne kwafi ɗinsa. In ne kwafi, yauwa, na yi kwafi ko. To sai na koma kai directly, sai na koma, yauwa, sai na koma yanzu. Na dawo yanzu, sai na shiga ɓangaren nan sending ɗin, ɓangaren sending da na maku magana, tunda turawa zan yi, nan zan shiga. To na shiga ɓangaren sending, na shiga ɓangaren sending. To yanzu gashi da zan yi pasting ɗin wallet address ɗin nawa nan gurin, sai kuma nan na saka adadin abin da zan tura. Misali gashi zan yi pasting haka, na yi, sai na sa nan kuma sai na sa adadin abin da zan tura masa, mu gani shaf shaf.
Ok, yawwa, gashi yanzu zan sa masa adadin guda 10. Sai kuma da zo sai na taɓa nan gurin. Ga na sa, na taɓa nan gurin ko yake. Ina fatan mutane sun gani. Ko in taɓa shi kawai nan gurin, na taɓa nan gurin. To sai na sa sending ɗin nan. Yawwa, sai na taɓa sending. Gashi na taɓa sending. To mu gani, gashi ya gani transaction confirming biyu on wannan. To yanzu ya riga ya tafi normal. So dan kuma yana so in gani sai ya yake, sai in taɓa nan wannan biyu ɗin nan, sai na taɓa nan gurin wannan explorer ɗin nan, sai na taɓa shi in gani ya abin yake. Ok, to yawwa, zan ga transaction yanzu ya tafi normal. Za ku ga amount ɗina nan gurin, amount ɗina nan gurin gashi ya ragu, ya tashi daga 20 ya koma 10. Shi wancan wallet ɗin na tura mata. To yanzu haka tsarin yake gaba ɗaya a taƙaice kenan. Sauran kuma ko sauran wasu bayanan kuma daga baya za mu zo za mu ɗora daga baya insha Allah. Wannan da shine yadda ake ƙirƙirar wallet address da kuma yin gwaji na ƙarfin network ɗin. Da yanzu zan nuna maku wancan, za ga dandana har ya riga ya shiga. To wannan shine. Allah ya sa mu dace, Allah kuma yana jagora. Wanda suke baki kuma na masa fata alkhairi. Ina kowa da kowa fata alkhairi. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.